الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, da wannan safiya ta Talata, 18 ga watan Zulqa'ada, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta yi daidai da 29 ga watan shida na miladiya 2021, cikin wannan jilsa da muke zama a wannan zawiya da ke unguwar Tudun Wada, muke karanta abin da ya sawwaka daga cikin karance-karance da suke gudana. Muna maraba da masu kallon mu yanzu kai tsaye a duk inda suke a shafin fasahar sadarwa ta Facebook, shafin Shura TV ta Ɗariƙar Tijjaniya Najeriya, ko shafin M Aminu Mai Diwani TV, ko shafin Zawiyar Aminu Mai Diwani, haka shafin Aminu Mai Diwani kansa, haka wanda suke dubawa a shafin YouTube, shafin Amina A ko Aminu Mai Diwani, da waɗanda suke samu a manhajoji na sauti kamar WhatsApp, Telegram da sauransu. Allah ya saka kowa da alhairi. Allah ya bar mu cikin ƙaunar Sayyidina Rasulullah. To, kamar yadda yake gudana da yau Talata da gobe Laraba, muna duba wasu surori na musamman wanda suke daɗa fito mana da kima da daraja ta Sayyidina Rasulullah. Tare ku da cewar kullum muna cewa shi Alƙur'ani gaba ɗayansa daman yabo yake ga Sayyidina Rasulullah. Muna cikin Suratul Tauba, wadda take karantar da mu darajoji na Annabi, domin da a lokacin da munafikai ko kafirai suke muhawala cikin ƙoƙarinsu cikin bishi haske na musulunci, to Allah Tabaraka wa Ta'ala sai daɗa fito da hasken manzan Allah. Domin a lokacin da wani yake ƙoƙarin bishe wani abu, ba lokacin kuma Allah yake bayyana wannan lamari. Muna cikin waɗannan ayoyi tun daga kan aya ta 12. Allah Tabaraka wa Ta'ala yake bayyana wa muminai ta hannun jagoransu Sayyidina Rasulullah cewar warware alkawarin nan da su mushrikai suka yi saboda kwarmato na munafukai, cewar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tafi ainihin wato Tabuka, cewar munafukai sun yi kwarmatan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai dawo ba. To wannan ta sa wasu kafirai ya zamana sun warware alƙawura. To Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin wannan littafi babbar mu'jiza bai bar komai ba, inda ya ce ma faratna fil kitab min shay'in, ba mu bar komai ba sai da muka cikin wannan Alƙur'ani. Ana nuna wa musulmi kullum ya zama cikin shiri, kada ya zamana ba shi da wani tanadi kuma ya ce kawai zai ga nasarori a rayuwarsa. Musulmi ba bashi haka ba. Kullum abin da muke ta gugutawa kenan a waɗannan ayoyi, saboda haka ya kamata a yi. Saboda a yanzu so da yawa musulmi wasu lokuta suna sakaci, suna barin abin da yake asbabu, dalilai suke bari, kuma sai su ce Allah zai yi musu. Shi kuma Allah bai tsara haka ba. Shi Allah bai tsara haka ba. Shi Allah ya tsara abu a bisa bisaɗin hikimati da bisaɗin mashi'a, kuma ya tsara cewa sai ka nema sai ya baka. Duk da yake yakan bayar ɗin babu dalili, amma a galabiya ta sunnar Allah ta nuna sai da asbabu, irin su walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin, irin nan ayat take nunawa. Irin su ya Yahaya khuzul kitaba bi quwwa, magana ake ta jajircewa. Irin Saida Maryam.
Allah yana da ikon ya komai, tunda ya kaddara mata ɗa ta kun kun, amma da ya fito mata da girgijen dabino, wato itacen dabino, itacen dabinon Allah ya kaddara ya yi ‘ya'ya, amma saboda a nuna mana riko da asbabu, sai Allah ya ce wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tasaqar alayki rudaban janiya, sai kin girgiza sannan sai ya zubo. To duk ana nuna mana motsawa. Shi musulunci baya mantuwa, afuwa yake yi. Yawwa, musulmi bata kamata ya gamu da wasu abubuwa na tsitsige, na wahalhalu, na taɗiya, na gwagwarmaya, kuma baya tuna baya waɗannan wahalhalun da ya sha, kawai wai ya mamanta, ya kwanta, ya zauna, to za a yi ba kai. Musulmi baya mantuwa, ballantana mumini. Sai dai afuwa in an cuce ka, an ma kaza, an ma kaza, yayin da ka samu ƙarfi da zuhuri da dama akan wanda ya cuce ka, sai musulunci ya ce ka yafe, shine kololuwa. Amma kafin ma yafewar, caye ma wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mislaha. Kai in ma kaga dama za ka rama in an cuce ka ɗin, kaga dama ba za ka iya yafewa ba, to kar ka yafe, rama. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mislaha, ka yi daidai yanda aka cutar da kai in ka samu dama. Amma a gaba sai ce wa man afawa aslaha fajruhu ala Allah, wanda ya afuwa ya kawo gyara, to gagarumin ladansa yana gurin Allah. To Allah ya sa mu yi afuwa ɗin. Yawwa, amma musulunci bai hana ramawa ba. Kaga a nan ba mantuwa ka ba, saboda da yawa al'ummanmu a yau gani muke kawai ai a mamanta, ayo kamanta tarihin ka ai ka faɗi. Kana kan wannan gwadabe na musulunci, kana cikin magana imani, baka san labari da tarihi na jagoran duniya da lahira ba manzo Allah, baka san abin da ya gamu da sahabbansa ba, baka san abin da aka cutar da shi da sahabbai ba, hijirarsu da duk abubuwan da suka yi, kawai kace kai ba ruwanka da wannan. To ina za ka je? Ai baka da abun koyi. Sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, baka da abun koyi. Baka kana wannan tafarkin ya zamana baka san gwagwarmayar magabatanka ba. Yanzu ala sabil misali, mu kullum da muke da'awar ɗariƙar Tijjaniya misali, sai zamana mun zo mun rayu ba mu san gwagwarmayar su Shehu Malam Atiku ba na kwanan nan, ba mu san gwagwarmayar irin su Shehu Malam Tijjani ba, irin su Shehu Malam na Kafanga, irin su Mai Wula, duk ba mu san gwagwarmayar su ba, ba mu san wahalhalun da suka yi ba. Kawai sai muka ce kawai za mu tafi da ka, babu inda za mu je. Dole sai ka san gwagwarmayar magabatanka, su wane ne suka kawo ƙalubale cikin lamarinka, cikin lamarin magabatanka, yaya aka ina kwana ina aka tashi. Wannan shine musulunci. Shi sa irin waɗannan surori a yanzu musulmai ya kamata su dinga kai kawo a cikin su, in sun sauke su dawo, in sun sauke su dawo, sun sauke su dawo. Ga abin da ake yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce waɗannan da kuka yi alƙawari da su cewar kishin kishin ɗin wasu sun za su warware bayan wasu sun warware, to a ɗau mataki kawai, mu ma mun warware ɗin, amma a gaya musu. Shine aya ta, wato aya ta 12 nan, wa inna kasu aymanahum ɗin nan, idan sun warware, kaga sun warware. Kullum za ki ka lura da abokan mu'amala, yanzu nan ɗan adam zai iya canja maka harkar rayuwar duniya, harkar rayuwar lahira. In an ce rayuwar duniya komai yana ciki, kasuwanci ne, harkar mulki ne, harkar menene, komai yana ciki. Wani kasuwanci kuke da shi, amma wala Allah ya shigo ne don ya cutar da kai, ko ka da ba cutar da kai zan ba, amma ya canja so kuma yake ga bayanka. Wanda ka same shi kana tausaya masa, ba shi da abincin yau, ba shi da na gobe, ya rasa inda ya saka ka ɗauko shi ka saka shi a kamfaninka ko shagonka ko wata ma'aikata taka. Ana nan ana nan sai ga ya nuna ya fara samun ƙarfin, yanzu so yake ya karya ka. Kaga wa inna kasu za ta shigo gurin, kaga ya canja kenan. To duk irin waɗannan abubuwa su ake ɗan adam da Allah ya faɗaɗa tunaninsa, Kullum muna gaya ma karka tunanin Alƙur'ani jiya jiya ce, jiya ce, yau ce, gobe ce. Rayuwarka da addininka ka dinga kallo irin waɗannan abubuwa. Karka tafi akan kafirai kawai ake nufi, eh, akan kafirai, amma ana magana a munafikai, ana magana a jiya, ana magana a yau, ya nema magana da gobe. Ya ce wa inna kasu, kaga wannan inna kasu din alƙawari in sun warware, kaga da idan da ba su warware ba ba za a kawo wannan ba. In sun warware ga yadda za a yi. Saboda haka shine abin da karatunmu ya gabata, abin da ya gabata cewa aimanahum sun warware alƙawarinsu min ba'd ahadihim, bayan kwa da sun ɗau alƙawarin daga bare ake, to da a mu'amalar ka ake. Da wane ya ɗau alƙawarin ba gudu ba ja da baya, zai taimake ka, zaka taimake shi, kawai sai ya canja sheƙa, kai ma sai ka canja usulubi. Zamani yana canjawa, kana canjawa. Yanda usulubi ya canza na zamani sai ka tafi da shi saboda ka kai labari. Inna min ba'da watanu fi dinikum, suka koma suna zagin addininku. Kai ma al'amuranka wani ya koma yana zagin matafiyarka, da kwa ba haka yake ba, kawai sai ka zira masa ido ka ce Allah ya sa. Kai wani usulubi za ka yi na bayyana manufarka? Fi dinikum shine abuhu faqatilu aymatul kubur. Allah ya ce to kakku bar su kafiran, ku yaƙe su. To yanzu magana kafirai Qur'ani yake, to dama mun gaya maka ka dinga ɗauko irin waɗannan ma'anoni kana zuba su a cikin rayuwarka ta yau ta gobe. Ba ta aka yi wancan kafiri ba ne, ba ta aka yi matsayin kafiri za ka ɗauke shi ba, ya musulmi ne amma ya koma ya kar ka yake so yake kai ya ga bayanka. Shi kenan sai ka zira masa ido bayan shi ya canza, kar ka zira masa ido, sai ka ɗau matakin kariya. Da ka ga wata alama, ɗau matakin kariya. Mun yi karatun nan, maimaita shi miki, mun yi shi, maimaita shi miki, kuma ya dace mu maimaita shi, saboda zuciya su ake kullum ta zama watsakakkiya, gogaggiya, mai kallon gaba da baya, gabas da yamma, kudu da arewa, mai kallon sama da ƙasa, ta duk inda ka biyo kafin ka ga biri-biri ya ganka. Abin da ake da buƙata kenan. Ayyumatul kufuri jagorori, innahum la aymana lahum, saboda ba su da alƙawari, sun warware rantsuwar da alƙawarin da suka yi, ba su ɗau alƙawari ba. Me yasa? Sai Allah ya ce abin da yasa za a yi musu haka la'allahum yantahun, saboda su san an gane, saboda su san an fi ƙarfin su, saboda su hannu. In sun hannu ba shikenan sai zauna lafiya ba? Da sun hannu sai zauna lafiya, saboda su hannu. Saboda haka duk wanda ya ɗauki matakin karya ka a kasuwancinka, a aikinka, a wani abu naka, ka yi ƙoƙari ka yi maganin abin tun farko. Kada sai abu ya balaga ya zafi ƙarfinka ka zo ka rasa yadda za ka yi. Yanzu ala sabil misali, in ka duba wannan karatu yanzu da abubuwan da ake ciki na matsaloli na mashakil, inda tun farko da gaske ana ganin kishin kishin abin nan zai cuci al'umma, abin nan zai kawo ɓarna a nahiyar ku, abin nan zai kawo ɓarna a ƙasa, tun farkon abin yana tsitsige aka cire shi, aka kwakule gindinsa, aka baje gurin, ba shi kenan ba. Amma abubuwa sun yi ƙarfi, sun balaga, sun fi ƙarfin ku, yanzu an rasa ma yanda za a yi. Shi musulunci tun farko kakka zama mai bacci, ka dudduba. Eh, yawa Qur'ani ne gurin ikitibasi. Wannan abin da ake nuna mana kenan, musulmi zama abocin shiri. Allah ya ba mu shiri, kuma shirin zaune ya fi na tsaye. Kuma mun faɗa muna sake faɗa, duk abin da ka gani ko ya baka sha'awa shiri ne, ko abu ya baka tsoro wallahi shiri ne. Kai me kake shiryawa kanka a rayuwarka da addininka? Ala gafarta malam, zaunawa kai kawai kake ganin za a yi ma komai? Allah bai shirya duniya akan haka ba. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin aya ta 13 sai Allah ya ce da manzan Allah da muminai, ala tuqatiluna qauman nakasu aymanahum. Kaga wannan igira'i ne, magana ake akan haƙin kafirai. Shin ba za ku yaƙe su ba ma? Ba za ku yaƙi, tsoro kuke ji? Su mutane ne, ku mutane ne. Wannan zaka je na cewa in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun.
Wannan ayar kadai, in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun, ta ishe ka wa'azi a addinance, ta ishe ka wa'azi a al'adance, ta ishe ka wa'azi a al'ummance, ta ishe ka wa'azi a ɗan ƙasa, cewa duk abin da wasu mutane suka yi, kuma mutane ne ire-irensu, suna tafiya kuna tafiya, suna zama kuna zama. In wani abin ciwo ne in ya samu jikinku da za ku ji zafi, su ma suna jin, amma suka dage. To yaya ku ba za ku dage ba? Wannan ayar abin da take daɗa nunawa kenan, in takunu ta'lamuna. Kaga a fagen yaƙi Allah ke faɗa wannan, amma gaba ɗaya Alƙur'ani saboda balagarsa ayar ta haɗo iya rayuwa gaba ɗaya har mutum ya gama ainihin rayuwarsa. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Shine ƙarshen cewa ku kuma ma abin da kuke so a gurin Allah su ba su san ma wannan garaɓasa ba. Wato idan wasu sun zo sun kakkama wasu ƙananun sana'o'i, sun daure da yunwa, sun yi haƙuri a kai, kamar yadda suke da ciki da haƙurin yunwa, kuma cikin ku ciki ne, za ku iya wannan haƙurin. Kaga karatu zai fito a cikin nan. Kamar yadda aka tura wani ɗan wata kabila ya je ƙungurmin wani garin da ba kabilarsa ba, ya yi haƙuri da wannan kabilancin da waye, tun da ya haƙuri, kai ma ka kallafa kanka za ka iya yin wannan. Kamar yadda wasu ɗa'ifa suka zo suka dage karantarwa dare da rana, kuma za ku iya. Kaga karatu dai yana fitowa nan, tunda asalin dai abin a fagen yaƙi yake magana. To amma mun gaya ma rayuwar gaba ɗayan ta yaƙi ce, algafat malam. Ba wai yaƙi ka ɗau bindiga muka ce ma ba, ko ka ɗau adda, ko ka ɗau kwari da baka, a'a, dabarun yaƙin rayuwa. Algafata malam, in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna. Yanda suke jin wahala haka suke ji. Ai kamar tim ne, tim A da tim B, an fafata an fafata, kamar yanda kuka gaji su ma sun gaji, kamar yanda kuka gaji su ma sun gaji. To kada ka fara karaya, kai matashi, kai wanda kake raye a yanzu, kar ya zama na karaya daga gare ka ne, nuna gazawa. In ka wasu al'umma sun haɗa kansu sun cicciɓa ina su ina su gaba, wala Allah ma kun fi su yawa kuma in ka dawo wani abun, to ya kuma haka? Kar ka zama cimakwance. Wai ba ma ci ma zaune ba ko? Kar ka zama cimakwance. A ce da can kuna da ƙoƙari, amma yanzu kun zama cimakwance a komai, a ilimin, a sana'a, a juriya, a fuffuto da abin da zai raya al'umma, ku zama cimakwance. Kuma sai kun ga wasu sun ginu sun kafu, daga baya ku zo kuna cewa ai sun fi ku ci gaba. Irin ku ɗaya, in ji Allah, irin ku ɗaya, yanda suka yi kuka bi ta gurin za ku iya. Qur'ani muke karanta, daman ba mu gaya muku sai mun yi sauri ba, ba maganan mu sauri ba, maganan mu ɗauko aya don ta zaburar da kai a duniya da lahira. In takunu ta'lamuna, ai ba ma a cikin wannan aya ta ba, cikin wannan sura take ma. In takunu ta'lamu fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Yaya wani zai haƙura da yunwa, wani zai haƙura da talauci, wani zai haƙura da ƙarancin sutura, wani zai haƙura da ƙarancin kaza kaza, dan ya san yana so ya cimma manufarsa a can gaba. Kai kuma ka kasa haƙuri, sai nan gaba ka zo kana Allah ya isa. Ai isa kenan. Ai da kace Allah ya isa, gaskiya ka faɗa, isar Allah kenan. Kai kana ganin ba za ka yi ba? To ba ma son matasa masu rauni, masu ragwanta. Ba mu yadda da ragwanta ba. Eh, ba mu yadda da ita ba. Duk inda zai zame ma alhairin duniya da lahira, tafi dai nemi halal. Soja aka tura ku, yanda suka yi haƙuri ku yi haƙuri. A gurin 'yan sanda kuke, yanda suka yi haƙuri a haƙuri. Tela kake, yanda wasu suka yi haƙuri ka yi haƙuri. Aikin ƙasa kake, gini kake, me kake, duk wani abu, kar ka gajiya, za ka ga wasunka a ciki kuma ka ma fi su samu. Amma kai kakka gudu kuma daga baya wanda ka fi shi samu daga baya kuma ka daka ka ga wani da gaba ɗaya aka ɗauke mu, wallahi ka ga wani da gaba ɗaya aka ɗauke mu, ni na gudu, amma ka ga yanda ya zama, to me za baka yi haƙuri ba? Sai ka gaya mana inda za ka je. To wannan shine karatuttuka yan uwa. To nan igira'i Allah ya ce da muminai, shin ba za ku tashi ku yaƙe su? Wato ragwage ne ma ku. Ala tuqatilunahum, wato ba ma za ku yi ba kenan. Kaka ji Allah, wato ba ma za ku yi ba kenan. Aya ta 13 ko? Eh, shin ba ma za ku yaƙe su ba kenan?
Ba za ku yaƙe, ala tuqatiluna, ba za ma ala tuqatiluna qauman, shin ba za ku yaƙi mutanen da nakasu sun warware ba, sun warware aymanahum alƙawuran su, wahammu bi ikhraji rasuli, mantawa kuka yi, shiri fa suka yi su fitar da annabi daga Makka. Kun kaga na gaya ma musulunci waya mantuwa, abuwa ya ce dan kanka ce ai manta, wai a manta me? Hawa malam, ku haƙa mana rami, ku cuce mu, ku nemi ƙarshen rayuwar mu, ku ragargaje mu, ku kafir da wai a manta, a sai dai ahuwa, a sai dai ahuwa. Ai Allah ne yake tunanin ya ce wahammu bi ikhraji rasul a Madina fa ake magana nan, sun yi nufin su fitar da manzon Allah. A ina za a fitar daga manzon Allah? Makka. Sai yake tuna musu abin da aka yi a Makka. Shi yasa kake gani muna jin daɗin tarihin sayyidina Rasulullahi, saboda a cikin rayuwa take. Yace wahammu bi ikhraji rasuli, sun yi nufin su fitar da sayyidina Rasulullahi, rasulu a nan Muhammadu Rasulullah, min Makkata. Gashi nan wannan tafsiri shafi 406, mai duba tafsiri na firiya da tafsiri na Shehul Islami, ɗauko sifili na biyu shafi na 406, zaka ga wannan karatun. Muna cikin suratul Tauba, ala gafarta mala. Allah ya ce wahammu bi ikhraj rasuli, sun yi nufin su fitar da manzon Allah daga Makka. Sai mai fasara ya ce lamma tashawaru fihi bidarin nadwa, a lokacin da suka yi shawara akan lamarin ya za a murkushe manzon Allah. Ba sun taru ba, sun rufe, sun shiga gidan Kusayyu, gidan Daru na Dawa. Sai ya za a yi? Wasu ce a sa shi a ɗaki, ya sa ma masa ƙofar tattabaru kamar yar taga haka, a dinga ba shi abinci. Aka ce shawara ba ce. Wasu ka ce a kore shi daji, wasu ka ce shawara ba ta yi ba. Wani tsoho ya ce ai abin da za a yi selecting ɗin matasa su zo su yi manzo Allah kwaba ba haka suka yi ba. Allah ya fitar da manzo. To Allah ce yanzu ko manta da wannan? Ai ba za a manta ba. Yace sun yi nufin su fitar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wahum bada'ukum bil qitali, su suka fara yaƙa ku fa, su suka fara. Shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Shehul Islam yake cewa bagadartu aldani wa ahli usrati ajubul fala lam ashqadu kalala ina lihan ko ka'ibun alilun sha'ibun mutamisun, nake son kawo ka'ibun alilun sha'ibun mutamisun liyan sura dina la yuridu qitala. Yace gani tsoho, ni Shehul Islami, gani na da ainihin wato furfura, amma ji nake hamasa ta karsashi na ji nake kamar ni dan shekara 18 ne. Mutamisun liyan sura dinan, ni yawon da nake a duniya wannan da kuke gani dan ya taimaki addini ne. La yuridu qitala, ba yaki na zo ba, ni ban ɗau takobi ba, Shehul Islam bai ɗau takobi ba, bai ɗau adda ba, bai ɗau bindiga ba, kuma bai nuna mana wannan ba, amma ya nuna mana jajircewa. La yuridu qitala, sai yake kawo sirar manzo Allah ya ce li'anna nabiyya la hashimi dahra ma ghaza bala sadda udwanan wa radda dalala. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dan Hashimawa ba zuwa ya farwa duniya da yaki ba. Duk wanda ya ce manzo Allah zuwa ya dinga kashe mutane ya yaki, a'a, ƙarya ne, fara masa akai, ko kuma ya hango barna sai ya maganinta ne kawai, amma annabi bai zo ya asasa yaki ba. Magaza bala sadda udwanan, ya toshe shishigi ne, warar da balala, an to da bata ya mayar da bata ya kashiriya. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo kenan. To a nan Alqur'ani shine yake faɗar haka daman, yake cewa su hum wahum bada'ukum, su suka fara tokana ku. Wa aka fara nema a ga rayuwarsa? Ba manzo Allah ba? Su aka fara wahalarwa ba su Bilalu ba, su Ammaru, su Suhaibu, su Sumayya, Ali Yasir ɗin nan, ai su aka fara wahalarwa. Bada'ukum, su suka fara muku da yaƙi awwala marra, tun a farko, min Makkata, wato awwala marra haisu qatalu Khuza'a, lokacin da suka yaƙi Bani Khuza'a, bayan kwa an yi alƙawari ba za su yaƙi abokan amanar mazala ba, amma su mushrikai suka warware wannan alƙawari, suka yaƙi Banu Khuza'a, hulafa'akum, abokanku, ma Bani Bakar, tare da Bani Bakar. Fa ma yamna'ukum an tuqatilu? To shikenan, yanzu ku ba za ku yaƙe su ba, me zai hana ku ku yaƙe su tunda sun fara? Ai tunda sun fara sai a fara musu. Ai yanzu idan ka duba a zamantakewa, ana zaune lafiya, ana zaune lafiya da kowace al'umma, amma da yawa waɗanda a yanzu ake gani su suka fara zalunci, su suka zalunci. Kun je garinsu sun kashe ku, su sun zo naku sun kun ba su gurin zaman lafiya. An ta haƙuri, an ta haƙuri, an ta haƙuri. Dan ka duba irin wannan jiya take ta kama da yau, Ko dai da yake abin da muke so ka gane, shi Alƙur'ani a zahirin asbabun nuzul magana ake akan musulunci da kafirci, amma shi Alƙur'ani ya yi shakun dumne. To kaji algafaci malam, Allah tabaraka wa ta'ala ya sake igra'i ga musulmai, ga muminai, ya ce a ataka shaunahum, wai tsoron su kuke ji ne? Hasan dan adam aka ce kai ina ganin alama tsoro, ya ce wallahi ba na jin tsoro. Shin ataka shaunahum, shin tsoron su kuke ji? Fallahu haqqu an takhshaw, Allah shine mafi cancanta ku ji tsoron sa. In kuntum mu'minina, in ku mu'minan ne. Nan za mu tsaya saboda lokaci yan uwa, wani karatu ne zai zo gobe. Allah yana cewa qatiluhum yu'adhibhum Allah, ku yaƙe su Allah zai musu azaba. Wato ku za a gani a zahiri, amma Allah ne zai aikin. Wato anan dan adam ake in an tafi da shi kuma sai a yi baka'insa, an karar da shi sai kuma a dawo da shi. Wato duk aikin da kai din ba kai bane, Allah ne yake yi. In kun tashi shi mumini duk matuƙar ya riƙe gaskiya, ya riƙe imaninsa, to wallahi duk motsin da ya sai kaga Allah ya shiga cikin lamarinsa. Yayin da wancan zai shekara da shekaru yana yin abu bai samu natija ba, wallahi kai mai imani mai gaskiya da ka shiga abu sai ga an sakan ma abun kuma kama wancan din samu din naka yafi nasa kyau. Biyu za ta kenan. Ina fata an gane ko? Yawwa, shine karatun da za a tashi gobe insha Allah idan Allah ya raya mu. Za a kawo wato bisaɗin hikima da bisaɗin mashi'a na Ubangiji. Ina nuna cewa duk mutumin da ya riƙe gaskiya din, ma'ana a yanzu a rayuwar, to duk neman da suke, duk neman da wasu suke, har yanzu wanda suka fi kowa kuɗi a Najeriya musulmai ne. Kaji wani aiki kuma wani shi bai aje ya je ya sallah ba, bai san da ita ba, ji yake gadan gadan 24 hours ɗinsa ne ma yake ga zafin nema ga wai, amma har yanzu da waɗanda suka fi kowa kuɗin in ma a duniyance ne musulmai ne. Kuma wani abu mamaki, da gidan mahaddata. Kaga wani karatu kuma. To ma'ana shi musulmi mumini wallahi duk abin da ya shiga albarkan musulunci, albarkan imanin nan, dandanan abinsa haɓaka yake yi tun ba ma ɗan faira ba. Ga maka Allah, wato wanda biyo ta daga daga kenan. Wallahi tun ba ma da ka shiga sai ka faira din a ciki, a komai sai ga naka na daban ne. To Allah ya ba mu sabati, sabati tabbata kenan. Allah ya ba mu juriya matasa, Allah ya ba mu juriya a cikin sana'o'i, a cikin duk abin da muka kama. Kada mu zama matasa 'yan ɗoki, kamar yadda ake tambaya na wani lokaci nake faɗa, me yake damuna? In ce matasa da yawa wasu illa su ɗoki. Ai na sha faɗan wannan ɗoki. Matashi ne zai ga abu fa yayi kyau, amma da ka fara tare da shi sai ya gudu. Abin da yake cutar matasan mu ɗoki, da sun fara abu kaman gaske sai su ajiye sai su gudu. Ba daidai ba ne, juriya za ka yi. Wannan abin da kake ji yana kawo maka daga inda kake, kasan ta inda muka biyo, kasan juriyar da aka yi, inda ragwantaka aka nuna da tunan gudu, saboda mashakil da matsalolin da aka mutu, ada tunan an jefa ran gudu. To a kowace harka so ake yanda ka tafi sai ka ga gaci, sai ka ga gaci a sana'arka, a gurin aikinka, a neman iliminka, a gwane ne in ka fara sai ka kai ƙarshe. Amma ba ka zo kawai ka dinga ganin ɗoki ba, matasa sai harkar ɗoki suke nema ko bikin ɗaya rana. Me bikin ɗaya rana? Taro kawai da za a ce kawai an tashi. Ba mu yadda ba. Ka zo yau, ka zo gobe. Yawa ba wai a bake na biki ba, yayi ba yayi ba ne abin, juriya ake. Wannan dunkulallen saƙonni ne yan uwa. Yanzu misali in kada cikin gida, ai da wasu gaskiya ne masa manzo Allah ne, amma ƙaunar annabin ba ta motsa sai wata Rabiul Awwal ya kama. Gaskiya ne, yana kiwo karhan kana min qabla damiyan. In watan Rabiul Awwal ya taso ka da jin girman annabi, amma so ake ka dawwama haka, ka dawwama cikin dasa alhairi da aikin alhairi, riƙe sana'arka, riƙe aikinka, riƙe neman iliminka, taimaka al'umma, assasa abin da za a ce ma ala san albarka, san barka. Kada ka ja abin da za a ce kai tir da irin wannan. Ba ma san matashi ya zama mai doki. Shi yasa nan na ga matashi ya zo ga fatan mu ya tabbata, ba ya doki ba. Ga lambar waya nan alga wata malam, abinda duk kaji na yi kuskure ina karɓar gyara, ni ma ba iya ne ba, ko ba haka ba, ni ma ba iya ne wallahi, duk karambani ne. Ya gyara mun ko ka ban shawara ko ni in baka akan lambar waya 0703623 27 21.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ƙara lafiya.